Jimawa ba makarantar ku ta samu ibtila'in gobara, inda aka ce akalla ɗalibai 58 sun samu jarabawa ba su yi ta da komai ba. Wani irin ƙoƙari gwamnatin jiha ta yi muku?
Insha Allah, gwamnatin jiha ta yi ƙoƙari irin wanda ya kamata ta yi, wanda yake lokacin da gobara ta same mu ranar Juma'a, da ta same mu ranar Juma'a, muna masallaci ana huɗuba gobara ta tashi. Kuma Allah ya ƙaddarci ko da aka zo dai komi ya ƙone. Duka yaranmu dai su 58 ba wanda ya samu matsala sai ta ƙonewa kayan shi gaba ɗai. Bayan haka nan bai fita da komi ba, suturar da aga jikin shi ta masallaci ita ce kawai aga jikin shi. So bayan wannan kuma, da gaugawa ba da jimawa ba, Allah ya taimaki kwamishina ta education, da gaugawa ta iso wurin nan tare da muƙarrabanta, kuma ta zo ta taka rawar gani, ta zagaya, ta shiga ciki, duk abin da aka yi ta yi.
Wasu daga cikin malamanku suna ƙorafi cewa gwamnati ta ba da kuɗaɗe ko kuɗi a raba musu, amma kuma wasu ba su ji komai ba, inda wasu suka samu ₦1,000. Me za ka ce game da wannan ƙorafi nasu?
Na'am. Duk malamin da ka ji ya ce an raba kuɗi bai samu ba, to wannan magana dai ƙilan shi ne bai zo makaranta ba. Ranar Juma'a bai zo ba, ranar Asabar da ranar Lahadi da muke muna can muna fafutukar da za mu yi mu ɗan wa yara tanadin wurin da za su kwanta, to yana yiwuwa bai halarci wurin nan ba. Amma kowa an keɓe mai abin da zai samu, aƙalla ko bai samu ba ya samu ₦1,000. Wanda kaga bai samu ba, to ba samu abba yi ba, bai zo ofis ɗin vice principal academics ba. Kuɗin shi yana nan hannun shi, ya zo hannu ne ya karɓa, ko kuma ƙila yana yiwa ya zo bai same ni ba. Amma in dai ya zo, to akwai sunan shi, kowane malami na ya zo hannuna ya karɓi nashi.
Gwamnati ta yi alƙawalin a kawo ƙarshen wannan matsalar da ke faruwa ko kuma ta samu waɗannan yara. A naku mataki, me kuka yi da gaugawa domin ganin cewa kun tallafa ma waɗannan yara su ci gaba da karatu tare da sauran ɗaliban 'yan uwansu?
Insha Allahu, kamar yadda ita mai girma kwamishina ta yi bayani ranar da gobara ta faru, ta ce muna mu gaggauta tanadan musu wurin da za su yi kwana da wurin da za su gewaya da inda za su kwanta su ɗan samu inda za su yi wanka. Kuma ba da jimawa ba, on that Friday da abin ya faru, mun tanadan musu wurin kwanci. Waɗanda suka dawo ba tare da sanin gobarar ta faru ba, mun tanadar musu wurin kwanci, kuma suna nan cikin wurin nan a halin da ake yanzu, kuma an ci gaba da darasi, babu wani jinkiri ga wannan darasin da aka yi. Insha Allah makaranta ta yi ƙoƙarin ta, kuma suna nan. In ma wanda ke da gaddama yana son ya gani, ya zo ya ga inda an ka tanadar musu, suna nan ciki kuma lahiya lau, babu matsalar komai.
Da ƙarshe, me za ka ruhe da shi, duba da cewa a wannan makarantar taku ta ɗauki tsawon lokaci ana samun irin waɗannan matsaloli na tashin gobara? Me za ka ce, kuma me wani irin kira za ka yi ma gwamnati domin a ga cewa an magance irin wannan matsala ko kuma ba a koma samun irin wannan matsala ba?
Kamar yadda shi mai girma gwamna ya faɗa, ya ce ya yi mamakin yadda ake ta samun matsalar gobara. To ita gobara abu ne, ƙaddarori ne daga Allah. Wadda ake tunani an samu bara, gaskiya matsalo ne aka samu. Wannan hostel ɗin ko da aka same shi babu kowa ciki, sai gobara ta tashi. Kuma ko da ta tashi wurin nan babu kowa ciki, komi babu, ko gado ko wani ƙarfe ko wani abu, komi babu cikin wurin nan. Kamar haka yake, kamar uncompleted building ne, amma dai ba wani abu cikin shi. Dangane da wagga wutar da ta faru ita kuma, mun yi bincike gwargwadon abin da muka iya yi na matsayin mu na malamai. Mun yi ƙoƙari, mun yi ƙoƙari, mun yi ƙoƙari, mun rasa gano abin da an mafarin wutar. Amma gwamnati ta yi rawar gani, kuma ta yi ƙoƙari, kuma ta zo cikin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Ta nuna damuwarta ga irin abin da ya faru. Kuma ba da daɗewa ba mai girma gwamna ya nuna mana cewa insha Allahu ba da jinkiri ba za a gyara wurin nan, ɗalibai za su shiga wurin, kuma za ta ɗauki matakin da duk ya dacewa kamar yadda makaranta ta ɗauka na gano mina na an musabbabin wannan gobarar. Saboda gobara takan tashi lokuta da yawa, ka yi bincike ka rasa gano shin mina na an musabbabinta. Ba mu da wuta makarantar. Abinda a dalilin rashin wutan mu, cable ɗinmu ne aka sace na transformer. Da aka sace shi muka samu sati ɗaya ba mu da wuta. On that very day da wutar ta kama kuma, makaranta ta yi ƙoƙarinta ranan nan ba da jinkiri ba. Gwamna na ɗagawa, ko da ya ɗaga wurin nan, dama mun yi arranging ɗin za mu yi duk yadda za mu yi mu mai da cables ɗin nan Domin kada yaranmu su zo su tagayyara, babu haske cikin azuzuwansu, babu haske inda za su zauna su yi karatu. So kuma insha Allahu yanzu halin da ake ciki, ita principal tamu, a Hajiya Aishatu Bello Digi, ta yi ƙoƙari ta tanadi wannan kebul ɗin, kuma an sa wuta, kuma wutan na nan na aiki. A halin yanzu da ake ba mu da matsalar wuta insha Allahu. An maida makaranta ta yi ƙoƙari an maida wannan kebul.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Hawwa'u Muhammad Mayyama, Vice Principal Administration ta wannan makaranta Abdullahi Fodio Islamic Institute. Alhamdulillah, akwai ɗan wani abu da za a ƙara zo, akwai waɗanda suka ɗan yi bayani kamar shi Vice Principal Academic da shi staff officer namu sun yi bayani gwargwado wanda ya shafi wannan ziyarar mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya zo wannan makaranta bisa kulawa game da abin da ya faru da mu. Ya zo ya kawo mana ziyara da jajantawa akan wannan iftila'in gobara da ya samu ɗalibanmu. Cikin godiya Allah dai yaranmu sun fita, ba wanda ya samu rauni ko kuma asarar rai. So alhamdulillah, kuma mai girma gwamna ya zo ya gaishe mu, kuma ya miƙa mana tashi gudunmuwa, ya ce mu yi haƙuri da ita kafin a turo waɗanda za su yi mana aiki na gyaran su waɗannan ɗakunan kwana na ɗalibai da muka rasa, wato miliyan 1. To tun daga ran nan aka yi tunanin me za a yi ma waɗannan ɗalibai a rage musu raɗaɗi, duk da yake yaran ma an sallame wasu da su je gida su ɗan shiryo don ba su fita da komi ba na jikinsu, kawai suka tsira da shi. Lokacin da kwamishinan ilimi ta zo ta gayyace ta, ta amsa kiranmu na cewar ga abin da ya faru, ta ba mu wannan damar cewar mu sallami yaran su je gida su shirya. So mai girma gwamna ya tambayi mu nambar yaran guda nawa ne, muka gaya mishi nambar waɗannan yaran da abin ya fara ya same su, su 58 ne. So sai muka yi tunanin me za a yi ma waɗannan yaran cikin waɗannan kuɗin, su ne kaso na farko, don ita shugaba bata zartar da wannan kaso ba sai da ta tuntuɓi shugabar mu, ita ce kwamishinan ilimi. To ga abin da mai girma gwamna ya bamu, don ita cikin tawagar shugabar education din ba ta nan, commissioner of education ba ta ciki don ta yi tafiya, amma dai an tuna an gaya mata abin da aka bamu kuma meye shawarar ta game da waɗannan kuɗi kafin a taɓa su. Sai da ita shugaban wannan makaranta ta tuntuɓi shawara daga ita commissioner of education, so sai ta ba ta hasken cewar ko za a yi ɗan ma za a kasafa kuɗin nan a ɗibe su yara su zama su ne kaso mafi tsoka, su waɗannan da abin ya shafa su za a ware ma kaso mafi tsoka a ba su, a ɗan sai musu wani abu domin a rage musu raɗaɗi. Daga baya abin da kenan a gugunta a hihinta ma sauran malamai da kenan da sauran ma'aikatan da ke wannan makaranta, har da sauran waɗanda suka gani, ba ma'aikata kaɗai ba na wannan makaranta, har waɗanda suka gani duk sun samu an hinta musu. Ba malaman wannan makaranta kaɗai suka samu wannan kuɗin ba. An yi iyawayi, an yi gwargwadon abin da ya kamata, an ba kowa. So kasancewa wasu malamai da suke ganin sun samu less than abin da suke sa ran su samu, kuɗi ba isa suke yi ba gwargwado, tun da abin ya faɗa bisa ga matsala ya zo. Ba wai haka kawai mai girma gwamna ya zo ya mana ziyara ya ɗauki kuɗin ya bamu ba tare da muna fuskantar wasu matsaloli ba. A'a, ko da ya kawo mana wannan ziyara tun muna akan na jajantawa ne da game da abin da ya faru. To lallai waɗannan kuɗin an yi su gwargwado ga abin nan da ya faru, amma an ɗan ma wasu mutane. To wanda ya ce bai samu ba kuma, gaskiya sai dai in bai zo ya cimma inda aka raba kuɗin ya karɓa, don mun yi la'akari da cewa duk malamin da bai zuwa makaranta ko kuma ma'aikacin da bai zuwa makaranta ko kuma aka buɗe makaranta hutu aka dawo ba da shi ba, to ba da shi cikin lissafin kuɗin nan ba, ko za mu ba shi wani abu ba da shi ba. So ina ganin waɗannan da suka kawo ƙorafin cewar ba su samu komi ba, to suna cikin waɗannan malaman da ba su dawo aiki ba cikin lokaci. Shi yasa muka ware muka ce ba mu ba su. Ina ga haka ne.
Sunana Malami Abubakar Mai Samari, staff officer na Abdullahi Fodio Islamic Institute. To gaskiya ƙarin hasken da zan yi bisa ga magana da mai magana da ya gabata ne nake so in ɗan ce wani abu. Duk da yake.
Ya yi ƙoƙarin faɗa duk abin da yake ƙunshe a cikin al'amarin. Maganar da nake so in ƙara shine al'amari na magana kuɗin da an ce mai girma gwamna ya ba su, kuma haka ne, tabbas ya ba mu. Alhamdulillahi, kuɗin su ne makaranta ta yi amfani da su wurin shawo kan matsalolin gaugawa na da ya shahi ɗalibai. Kaga dai ko da abin ya faru, alhamdulillahi, ɗalibai duka suna masallaci. Sannan ganin kowa, duk wanda ya samu halartar wurin ya ga cewa ko cibi ba abin da ɗalibai suka hita da shi. Duk ɗalibin da a wurin nan muna da, ko da abin ya faru, muna ɗaliban da suka dawo makaranta sun kai wajen 58. So Allah ya kaddara duka sun yi masallaci ne wajen Juma'a abin ya faru. Kaga duk provision ɗin da suka yi gaba ɗaya sun rasa shi. Babu school uniform, babu abincinsu, babu katifa, komi na in bancin tuwahen da suke tare da su waɗanda suka je sallah, ba wani abu da suka hita da shi. So alhamdulillahi, zuwan mai girma gwamna ya yi la'akari da wannan, ya ba mu tallafi na kuɗi, ya ce da Allah so ga su nan. Kamar yadda shi mai jawabi na gaba ya faɗi cewa gwamna bai specify ya ce ga waɗanda ya ba kuɗin ba, amma dai mu a matsayinmu na waɗanda ke jagorantar makarantar muka ga cewa kuɗin ga waɗanda za su yi kowa wa muhimmanci su ne waɗanda ainihin abun ya faru gare su. Su wane? Su ne ɗaliban. Kaga dai yanzu sun rasa abinci, sun rasa uniform, iyayensu su ma kuɗi suka tarraba suka siya musu wannan provision ɗin da suka zo da shi. So sai aka yi amfani da wannan domin a rage musu raɗaɗi. Da makaranta ta zo ta zanna ta haga cewa suna suka yi kowa hakke ciki, sai aka zo aka ware wani kaso mai tsoka daga ciki, aka ce don Allah a je a kai wannan tallafin da sunansu. An ka yanke shawarar cewa at least dai a sama musu wurin kwana. Aka zo, kamar yadda ita kwamishina ta yi bayani, ta ce da Allah ta tanada musu inda za su kwanta a matsayin hostel, don da shi da hostel ɗin ya ƙone. Aka zo aka sau kayayyaki, aka keɓe wasu classes, aka buga musu abubuwan da babu, aka yi samu abubuwan da duk aka cewa ɗalibi dai zai iya zanna nan ya kwana. Sannan aka je aka tanadi dan cin wancan hostel ɗin, wurin wankan su da toilet ɗinsu duka suna nan ciki. So kaga yanzu akwai buƙatar waɗannan abubuwan despite waɗancan sun ƙone. So aka zo cikin waɗannan kuɗin da mai girma gwamna ya ba su, aka yi amfani da wannan damar aka sama musu matsugunni, aka sama musu wurin wanka da kuma wurin da za su kwanci. Alhamdulillah, in yanzu ka je zaka isko suna karatun su kamar ma wani abu ya faru gare su ba. Yanzu abin da ya rage kawai wajen su shine suturar da za su sa. Ita ce an ka ce daga cikin waɗannan abin kuma still a yi hankuri don Allah a keɓe wani kaso wanda ke iya zama musu abin da za a ba su uniform at least kala biyu. In ka sa ka shigo aji, wannan ɗaya ka kuma za ka iya wanke ta ka shanya, waccan ɗin da baka sa ba kana iya sa ta as kamar house wear ce taka. So aka yi amfani da wannan damar. To sai ga shi, ka san shi al'amari na ɗan adam, ko yaushe wai aka ce magana kuɗi, kamar da mai wanda mai gaba, mai jawabi na gaba ya ce, wani zai sa ran ga wani kaso da zai iya samu ciki, wanda yake in ya yi la'akari da wannan abun, a ƙaddarta ɗane na don Allah yana ɗaya daga ciki, yana expecting makaranta ta taimaka mishi da wani abu, tunda ba a san yadda ya samu ɗan. Sannan mu ba jin daɗin mu na ba a ce ɗaliban ga sun wace ko sun koma ma iyayensu cewa wai su sake ba su wani abu. A'a, tunda mai girma ya ba su wani abu, mai girma gwamna ya ba da wani abu, to Allah ya yi amfani da wannan damar a taimaka musu da abin da zai iya sa su ci gaba da karatun su ba tare da an samu matsala ba. Tunda wani yanzu in aka bar shi da wannan abun ɗaya, wallahi ba a san sanda ubanshi zai koma haɗa mishi wani abu da zai iya dawo makaranta ba. Sai aka yi amfani da wannan dama an ce to at least a yi musu sutura kala biyu, guda ta zama house wear naka, in ka gama ka je wadda ka yi karatu da ita ka ƙare ka yi ta class, ka wanke ta ka shanya ita wannan ka sata. Sai aka yi amfani da wannan dama.
Duniya juyi juyi, aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yada labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yada labaran nan ƙwaya ɗaya tallin da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu. Dukkanin waɗannan shirye-shirye za ku kasance da su ne a tashar IMS Online TV. Lallai IMS ba da wasa kuka zo ba, daɗi babu kari over. Ma'aikatan IMS, sannan ku da aiki. Gingima gingima gogaggin 'yan jarida, fasiyai haziƙai waɗanda suka san makamar aiki. Shin ina 'yan siyasa, 'yan kasuwa, makarantu masu zaman kansu, taron biki ko suna, sanarwa ko cigiya? To ga dama ta samu. Kafar yada labarai ta IMS Online TV a koda yaushe shirye take domin yada irin waɗannan manufofin naku. Don haka ku garzayo IMS Online TV domin kwasar wannan garaɓasa. IMS Online TV, magani har a gadajenku. Za ku iya kasancewa da kafar yada labarai ta IMS Online TV a duk inda kuke a faɗin duniya. Kawai ku ɗauko waya Ku shiga manhajar YouTube ku rubuta IMS Online TV tare da danna subscribe haɗi da ƙararruwa, wanda hakan ne zai baku damar samun shirye-shiryen IMS Online TV. Ko kuma ku garzaya babban ofishin IMS Online TV da ke lamba ta 83 Sangai Plaza da ke hannun riga da kasuwar Kara a cikin garin Birnin Kebbi. Ko kuma ku tuntuɓi waɗannan lambobin, wato 07038149424 ko 09138981577. IMS Online TV, wato Information Management Service, hanya ce sambar wadda babu ta waya ko gargada a cikinta. Sai kun zo.